Kuma kun ga saboda haka Annabi ya tayar da Sayyidina Ali, ya ce ta yi makabarta garin Makka, duk inda ya ga kabari ya huce ta guda, ta kamu guda haka, to a rage shi. Duk kabarin da an gani ai ma gini, a sabki wannan gini. To da Allah inda babu hadari, Annabi na cewa a rage, ka gani ko? Amma yanzu in kana cewa a rage, sai wani ce wai saboda ruwa, ruwa. Shi wanda ya mutu ba kai na annan kana ta haudayi ba. In mutu na kirki na shi wani ruwa ba ta sama hankali. Kun ba gani aikin da an kai diba yadda kuke yi, a sa mutum rami, a sanya itace, a sa laka, kuma a zuba ƙasa, to wani ruwa za a batu. In gane? To Allah sa mu gane. Shi sa yake so a riƙa yin aikin ƙwarai. Ya zo a sa a yi aikin ƙwarai, ya aikin ƙwarai ko shekara na kabari sai ka gane shi ne gashi nan. Wannan rawahu Tabarani fil Mujma' al Kabir wa isnaduhu sahih, isnadi ne mai kyau ne. Qala fil Mujma', ya faɗa cikin Mujma' ya ce wa rijaluhu, mazaizai ne, rijalu sahih, mazaizai ne na sahih, abin nan Sahih al Bukhari. As-sadisu, hadisi na shidda, ya ce an Abi Huraira, an karɓo daga Aba Huraira. To kun ga cikin darasin da ya gabata mun karantar da junan mu hadarin tahiya akan kabari, kuma haka ba, ko zama akan kabari. Har wani ya tambaya dangane da yanzu ga tsohon makabarta na ana ganin kabarurra ga sunan, ya dace a biya? Haramun ne. Duk inda ka san kabari ne gashi kana ganin kabari bi ainihi, kabari ne gashi nan, haramun ne ka biya sama gare shi. To yanzu ga hadisi, Annabi da kai ne zai karantar da mu hadarin tahiya bisa kabari, Annabi da kanshi. Allah sa mu hannu. Yace as-sadisu, hadisi na shidda, an Abi Huraira, an karbo daga Aba Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kara mai yarda. Aba Huraira ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, kala, Annabi ya ce la an yajlisa ahadukum ala jamratin. Ku fahimci wannan ha. Annabi ya ce ɗayanku, ɗayanku ku musulmi, a samu ɗayanku ya zamna ala jamratin, akan garwashin huta. Mun san dai garwashin huta. Annabi ya ce ɗayanku ya zamna akan garwashin huta, fatuhriqa siyabahu, wannan garwashin huta da ya zamna ya ƙone tufafi ne gaba ɗai, fatakhalisa ila jildihi, har wannan garwashin ƙuna ta kai zuwa ga jiki nai, khairul lahu, shi alheri gare shi, min an yajlisa, akai ya zamna. Wa fi ruwayata, Annabi ya ce min an ya ba'a, akai ya tahiya alal qabr, akan kabari. La hawla wala quwwata illa billah. Ko mun fahimci wannan magana Annabi? Annabi ya ce ɗayan ku ya zamna akan garwashin wuta, garwashin wuta ya ƙone mai tuhahi har ya kai da jiki ne mazamna ta ya ƙone mazamna ta. Annabi ya ce wallahi ya yi alkhairi gare shi da shi tahiya akan kabari koko da shi zamna akan kabari. To da Allah yanzu mutum nawa a cikin hadari, mutum nawa a cikin hadari? Wani ma bisa abin hawa zai biya, wani da ƙasa, kuma yana ganin kaburbura ne ga sunan su ne annan kabari ne gashi na, amma bisa gare zai biya taka. To Annabi ya ce ka zauna bisa garwashin wuta ya alkhairi gare ka, ka zauna bisa garwashin wuta ya alkhairi gare ka. Kaga ashe da yawa musulmi suna cikin hadari ba sani.